To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika shiri ne da kan gayyato muku masana da ƙwararru, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan. Sunana Umar M Gombe, wanda na saba jara gama shirin, kuma da yadda mai duka insha Allahu a wannan yammaci ma na yanzu ni zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. To a yau a cikin shirin za mu kalli matsayin taron nan na Quranic Convention da kuma wakafin Sheikh Awwal Albani, wanda ya haddasa cece kuce tsakanin masu gudanar da wannan wakafi, wato makaranta, da kuma iyalansa, wanda bisa ga dukkan alamu an samu saɓanin da wasu ma suna ganin cewa an kasa magance wannan matsala. Amma dai na ga waɗansu malamai da makusanta da suka sha alwashin cewa sai sun daidaita wannan al'amari. To za mu yi duba ne akan waɗannan abubuwa guda biyu, watakila in akwai abin da ya sake gittawa kuma za mu taɓo shi. A bakon namu kuma a wannan yammaci kuma a cikin wannan shiri shine ɗan siyasa ne kuma malamin addini ne ma fa zance, domin kusan duk sadda muka tattauna da shi za ku ji ayoyi da hadisai har da reference da yake badawa. To don haka muna ɗaukansa malamin addini baya ga kasancewansa ɗan siyasa, wato a Atiku Abubakar Isa. To a Haji Atiku, barka da shigowa cikin wannan shiri. To madalla. Don bai dace mu ce maka ɗan siyasa mu kara da kuma malamin, fitaccen malamin addini, duk da ba mu zan masallacin ka ba, baka da mimbari da kake huɗu ba.
To na zama kamar Kabiru Gombe kenan.
A yana da shi ba ko shi ba shi da
mimbari? Mimbari.
To yanzu
sai da a ɗalibai da yake karantarwa. A mumbari ko ni ma na da ina ni liman ne a Garki yayi, so wannan mumbari ko
Amma ba ratib liman ba. Mu fara kallon shi wannan taro. Akwai shirin da muka yi a baya wanda ka dan shafa kan abin, amma dai yau shine wanda za mu kalli taron gundarinsa. Me ka fahimta ga shi wannan Alkur'ani Convention ko kuma Alkur'ani Conference? Taro ne za a yi da nufin tattara mahaddata Alkur'ani, a yi faɗakarwa, a yi karatunsa, a yi addu'o'i, a watsi.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Wannan abun ya bata mun rai sosai, kuma yana sa ina jin tsoro da nake a raye a wannan lokacin.
To.
Domin mutanen da suke gadon kujerar kakan namu Abubakar Muhammadu Gumi rahmatullahi alaihi, da shugaban Izala na farko, Zakariya Sheikh Sama'ila Zakariya rahmatullahi alaihi, da suka yi gwagwarmaya don su tabbatar da cewa an kau da biɗa, an tabbatar da sunna.
Sheikh Sama'ila
Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa suna cikin rahamansa a yanzu ɗin nan. Sai ya zama cewa aka samu mutane da suka maye gurbinsu suka zama 'yan biɗa. Ya kamata mu duba. Sai kuma ina jin naji da yake ban cika so saurara irin su Kabiru Gombe da su Bala Lau ba, domin na san ba abin da zan karu da shi na ilimi. Domin na farko ba su da karatu. Shi Kabiru Gombe, yayin da nake kallon shi bayan dan tasha nake kallon shi, domin maganganun da yake yi, musamman sukan da yake shi, dan tasha ne nake kallon shi, amma dan damfara ne ma ya, domin akwai malamin da ya ce ma har a EFCC ma aka ya zo da kuɗi aka ce mutumin wani malami ni ban san
Ba yawa, ba jita-jita muke so mu ba, don wataƙila zai saurari, zai ji wannan shiri.
Abubuwan nashi da yake yi Ya yi kama da ɗan tasha.
zai ga wannan shiri.
Ba dan in ka ce wannan malami ne, ka soke malam
A to, amma bari in tuna maka wasu matsayinsa.
Matsayi ko matsayi, asali ba na son matsayi, ba na son ji matsayin mutum, musamman a Najeriya ɗin nan. Idan aka ce wane yana da matsayi kaza, ni farko abin da yake zuwa a zuciyata shine wannan ba mutumin ƙwarai ba ne, sai ya tabbatar mun cewa shi ba haka yake ba. Yawancin mutanen banza ke ba mukami.
A to ai Ai kafin mu je ga matsayinsa na mukami, mahaddacin Alkur'ani ne.
Limamin juma'a. Kai, ba mahadashin Qur'ani ba ne, ƙarya yake. Ba mahadashin Qur'ani da zai zo ya dinga wannan, ƙarya yake. Ina ya haddace Qur'ani?
A ni na san shi, na san shi sosai, yayi gasar karatu.
Kaga mahadashin Qur'ani da aka sani a kasan nan, ni ma ina tuhuma shi, bana tunanin mahadashin Qur'ani ne a yanzu. Kana iya zama kaman wannan mahadashin Qur'ani da duniya ma ta san da shi, shine wannan dan Kano ɗin nan da yake ya koma Ahmad Suleiman.
Ahmad Suleiman.
Ko shi ma yanzu da wuya ne mahadashin Qur'ani ne. Qur'ani akwai abin da mutane ba su gane ba. Kana iya haddace surori kamar guda ɗaya, biyu, uku, kana bari sati 2, 3, sai ka gan cewa ka zo baka samu kuɗi, ta ɓace.
Ya ɓace.
Wannan hayaniyar da suka sa kansu, akwai duk wanda yake mahadashin Qur'ani ne, kana ganin shi akwai wani irin nasuwa da zaka gan tare da shi, domin wani littafi ne mai daraja wanda yake duk wanda yake karatun littafin shi ma yana zama mai daraja. Zaka gan rayuwar nashi ma zai zama
To wannan bai isa ka ba su daraja ba saboda Qur'ani?
A'a, Ƙarya suke ai. Yana iya yiwa mahaddatan Qur'ani ne a da, ƙarya suke. A ina suke da haddan Qur'ani su zo wannan?
Don ni na san shi a Gombe shekaru da yawa kuma mahaddaci ne.
A'a, kana iya zama Mahaddacin Qur'ani shekaru 2 baya ko shekarar da ya wuce, amma wannan lokaci sai zama cewa dan baka yi ka shiga cikin hayaniya, wannan irin abubuwan da ake da bidiyan da suke kawowa yanzu ɗin nan, sai ya zama cewa kai ba za ka zama mahaddacin Qur'ani kuma ba. Ba abu ba ne da yake yana da stamp da kai ka gama ba. A ba haka ba ne.
To za ka iya proving, ka tabbatar da bidiya ne wannan taron saboda Yawa, to mu koma kan
Shine abin da nake son gaya. Ya kamata mu gane, kafin zuwa na nan sai na dubi wani littafi na wani babban malami, Al-I'tisam. Na dubi me ma'anan wannan biɗa. Sannan kuma Ihya Sunna, akwai tarifin biɗa. Duk gabaki ɗaya da na duba, kamar na Al-I'tisam, shi mala yake cewa tariqun fid ɗin, hanya ne a cikin addini. A wannan ne nake so, akwai wani babban malami aka sani dan biɗa wanda ya tabbatar da biɗa, ya sufa a biɗa.
Wane ne?
Ba sai na faɗi sunan shi ba tunda saboda shekarun nashi, ba sai na faɗi, amma mutane masu sauraron mu za su Ya tabbatar da biɗa nan kuma ya nuna jahilcin shi cewa kwata-kwata bai ma fahimci addini ba.
To mu je, to mu je, Za su iya ganewa.
Ya ce idan kuka ce abu kaza biɗa ne, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai shi dan wake ba. Na ce wannan jahili ne ma kai. Tariqatun fi ɗin, hanya cikin addini.
Shine
Bari in tabbatar mana yanzu. Ina so idan ta yi magana da yake kuskure ne a cikin addini, a zo a taka mun birki. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake raye, akwai abubuwa na rayuwa wanda shi bai sani ba na rayuwa, amma in ya zo addini is the final authority, ƙarshe ne. Duk wani abin da yake ba danganta zuwa ga manzo Allah ba, wannan abun ba addini ba ne.
Ba abin da zaka ce kuma bai sani ba.
Sai amala ya ce tariqatun fi ɗin mukhtara'a, hanya ne a cikin addini wanda aka kago ta, to dahi shar'iyya, ta yi kama kuma da shar'iyya, kaman addini Shar'iyya.
Da shari'a.
To kaga abin da nake so mu tabbatar da masu tsaron mu shine hanya a cikin addini ba cin dan wake ba ne ko tuwo masara ba ne. Wannan kaga dama ka ci, dai halal ne. Abin da zaka duba dai ya halatta, in ya halatta zaka ce a cikin addini aka ce. Sai kuma Quranic Convention, kowace irin suna da aka bashi, suna ba shi zai tabbatar da shi ya zama ya koma sunna ba. Abin da zai zo ya sa ya zama sunna, manza a hadisi ya tabbata daga manzala sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha min fi amrina ma laysa minhu fa huwa radd.
Amrina haza
Ko me, duk wani abun ba a samu ba za komi yanda abun yake da kyau a idon mutane, wannan hanya bata ce. To sai mu duba, idan kuna cewa abu mai kyau ne saboda Kur'ani ne, a manzan Allah darajar shi bai kai a yi maulidi ba?
Gaskiya mai daraja ne Ya kai.
Bai kai ba? In wani abu ne da za a yi wa yi karrama mutum, manzan Allah matsayin shi ya fi, in akwai abu wanda ya isa, ya isa, har a lahira ma ya isa.
Don a karrama mutum.
To me yasa maulidi ya zama biɗa kuma Quranic Convention ya zama sunna? Wannan tufka da warware ke da wannan yake wannan.
Shi wannan dan tasha ɗin nan, Kabiru Gombe ɗin nan, ya zo ya ce wai
Ya kamata mu janye wannan kalma ɗin.
Wannan dan tasha ne, yana ɓata addini ne.
A'a, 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 mu janye.
Maganar nashi ne.
Eh, ya kamata yawa da Allah mu janye.
To na janye. Ba Na janye wannan magana.
Yawa.
Amma ni yanda nake kallon shi Ra'ayina ne.
Yawa, to wannan ra'ayinka za mu tafi akan yawa.
Ra'ayina ne. Kuma inda zai kai ni kotu, zan tabbatar cewa dan tasha ne.
A'a.
Eh, wannan dan ba malami ba ne, addinin musulunci yake batawa ne. But yake cewa wai Professor Rijiyar Lemu har ya ba da shawara. Saboda Allah, waye Professor Rijiyar Lemu a cikin addinin musulunci? Addinin nan ba san da shi ba. Abin da nake so, ba wai na rena ilimin shi ba ne ba.
Mufti ne fa.
Mufti a ina? Muftin naka idan baka je ka faɗi magana ya koma ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzan Allah ya tabbatar da wani abu, aikin magana banza ne. Barin gya maka, shi muftin da kake cewa bai kai takalmin Ibn Taymiyyah al-Harrani ba a wajen ilimi ba. Shi Ibn Taymiyyah ma ba a san shi a cikin addini ba, in dai har zai faɗi wani abun da yake ya saba magana manzon Allah abin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Abin da nake so mu gane, magana da nake gaya wasu kenan da yake suna cewa komai sai ka ce manzon Allah. Wallahi tallahi, wannan addini in baka doka daga wajen manzon Allah ba, aikin banza ne. Kuma wannan magana ba sai na rantsuwa ba, abu ne da yake a zo mu yi debate in za a iya doka addini daga wajen, domin shi Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, darajar ilimin shi ya kai ne yanzu a ya faɗi magana in ya saba annabi a doka? In dan nashi bai kai ba, waye Professor Rijiyar Lemu?
A'a, to ina ne ya saba? Ina ne ya saba din?
Abin da ya saba din, Karatun Kur'ani din ba yau aka fara.
Saboda karatun Alkur'ani za a yi.
Kaga na fara kawo maka cewa magana me bid'a, abin da yake a cikin addini, a kawo wani abin da yake bai da asali a cikin addini. Idan za ka yi abu, ba wai za ka ce ba ne ai Professor Rijiyar Lemu ya tabar. Professor Rijiyar Lemu, in darajan shi zai zama yana da daraja ne idan yana komawa yana maganan shi yana daidai da na manzon Allah.
Eh, haka ne, wannan daidai ne.
Idan kuwa zai dinga saba manzon Allah, ya bi wa'annan maganan, gaskiya ba zai yi daraja ba.
Na yarda da kai anan.
To, abin da nake cewa, Qur'ani din sai ya zaka gane ko fassara aya ko ma mai a cikin addini nan, babu wani ilimi da wani zai taba samu a duniya nan da zai zo ya yi wani abin da zai saba magabata.
amma mu dawo kan wannan din.
Eh, idan ba a samu ba manza Allah ya yi ba, sahabai sun yi ba, tabi'ai sun yi ba, wannan abin ba addini ba ne. Sai da suka ce za su yi bayani akan Quranic Convention, kame kame suka dinga yi, ba inda suka ce ga hadisi ko wani magana magabata yanda aka yi irin wannan ba.
Amma sun kawo hujjoji da yawa ko in kawo maka yawa.
Wani hujja aka kawo? Wani hujja?
Na farko, in ka ce wannan convention ɗin nan biɗa ne, to sai ka kawo hadisin da ya ce musabaka ma sunna ce. Ko Ko wa'azin ƙasa da ake yi.
Barin gya maka, Allah ya maka albarka. Barin gya maka wannan ba su fahimci addini ba ne. Addinin musulunci, kai da za ka yi abu, kai za ka kawo hujja, ba wai wanda kai da kace Convention.
Amma ka yarda da musabaka ai.
Eh, musabaka ni a waje na biɗa ce.
Oho, to.
Biɗa ban biɗa ne nake kallon a ina ne domin baka da hujja.
To, amma duk an yi ittifaki.
Ai su masalan da nake samu da yan izala shine
An yi ittifaki, kai ba dan izala bane?
A'a, ni ahlus sunna ne. Wannan ba ta yaya malam, yanda na bar Kogi na je Zaria na yi karatu. A yanzu da nake maka magana ɗin nan fa, na samu admission na karanta, zan fara karatu law, in karanta computer science first degree, in je in second degree, zan yi PhD a kuma a computer science. Ina karanta law yanzu, na riga na fara 100 level fa na je fa. Ba na amfani da first degree na ko second degree a bani 200 level fa. 100 level domin in fara in san me yanda Law ɗin, domin zan ranar da aka yi mun call to bar, sai na kai kara sai ya kai 50, domin ina tara cases ɗin ma da yake ni zan yana a ranar kawai, wace garin sai na shigar da kara ya kai 50.
Law ɗin yake. In Allah ya ara mana rayuwa kenan.
Insha Allah. So ba karatu ne nake so in yi mai amfani wanda zai amfani al'umma. Abin da nake so nake gaya mana shine, ba zai yiwu saboda ku an kai Balalau ko Kabiru Gombe kun ce ku ahlus sunna, sai ku yi biɗa sai ya koma sunna.
A'a.
Sai kuma abin da yake faruwa kenan.
A'a, ba su ce haka ba,
Sai kuma domin wasu an ce su 'yan ɗariƙa ne su yi sunna, ku ce biɗa. Idan kun ce Quranic festival sunna, su waye magabatan da suka yi wannan abin? Ku ne za ku kawo mana hujjan. Abin da ya samu muka ce biɗa, domin ba mu samu wannan abun ba a san shi ba a cikin addinin musulunci. Duk abin da ba a san shi ba a cikin addinin musulunci, idan kuka shiga mana da shi cikin addinin musulunci, wannan abun shine biɗa.
So ku ne za ku gaya mana, kuma har yanzu ba ku faɗa ba.
To ai sun ce ya danganta da abin da ake yi a wajen ne, karatu ne za a yi.
Bari in gaya maka dalilan. To Lokacin da ake maulidi, zagi manzo Allah ake yi ne sallallahu alaihi wasallam? Ina tambayan ka, idan maulidi kuka ce bid'a, ta ya Quranic Convention ya zama sunna? Zagin manzo Allah ake yi na wajen maulidi? Maulidi masayina wannan na san wannan Bana biɗa.
Biɗa.
Domin me maulidi yake biɗa? Idan ka ce kana son manzon Allah, soyayyen da kake wa manzon Allah, idan ka ce yafi na Abubakar, mun san kai mahaukaci ne. Idan ka ce yafi na Aisha radiyallahu anhuma, kai mahaukaci ne.
Ko Fatima,
Ko Fatima. Ga baki dan su ɗinnan. Kuma wannan maulidin, kamar yadda yake aka fara wannan, yadda zaka gan cewa wannan biɗa ne. Maulidin ba malamai suka fara ta ba. Haka ma wannan Quranic Convention ɗin, an ce Mele Kyari shine ya je ya gani. Mele Kyari na farko ba malamin addini bane, kuma mugun mutum ne, yana cikin da suka kashe mana ƙasa. Idan Mele Kyari ma lokacin ana cewa wai ana da kyakkyawan mu'amala da Mele Kyari, sai na ce ashe shi yasa wayannan 'yan tasha ne. Mele Kyari ne shine mutum da zaka zo ka kana Ba zan ce aya musulmi da yake Mele Kyari yana GMD ɗin nan, kasan nan kuɗin mai ya ƙaru, yanda mutane ba su iya cin abinci, ya nuna cewa bai da tsoron Allah ko kwata-kwata.
A'a, musulmi ne fa. A'a, yau ya kamata
Zance kana kwana a wani masallaci ba shi ne musulunci ba.
Wannan ra'ayin shugaban ƙasa ne.
Ba kwana a masallaci ne musulunci ba. Musulunci bin manzan Allah da ya zama kuma a gan cewa kana kamantawa, ba ka zama shugaba a gurin da za ka sa al'umman musulmi su wulaƙanta, su tozarta ba. Yanda abin da Mele Kyari yayi
Amma ka je Annur ka ga ka je Annur ka ga yadda yake taimakon
ko ya ga dama, ai wannan munafurci ne. Bari in gaya maka, kafin in zo nan na saurari babban malami, wannan Professor Umar Sani Fagge, yake cewa, domin kamar yadda na saurare shi, yake cewa ba akan wannan Qur'ani Convention ba.
Akan wannan Qur'ani Oho.
Domin kai kana magana ne saboda Mele Kyari yana zuwa masallaci, ba zuwa masallaci ba. Yake cewa a cikin wutar jahannama akwai wata kware, a cikin wannan kware akwai wata rijiya, a cikin wannan rijiya akwai wata mashijiya. Ita jahannama tana neman sari daga wannan kwarin saboda bala'in wannan kwarin. Wannan kwarin kuma tana neman sari daga wannan rijiya saboda bala'in yake rijiya.
Wannan rijiya.
Rijiya ma na neman sarin Daga wannan macijiyan saboda bala'in macijiyan.
Daga macijiya.
An tanadi wannan macijiyan na ga ma'adatan Qur'an da suke bin son ransu. Haka na ji ya faɗa. Kagan addini isnadi ne, sai ka kawo shin. Yanzu tunda ban ce maka ga littafi ba, na faɗa inda na ji. Shi yasa Abdullahi bin Mubarak yake cewa fa iza qala ahlul bid'ah inna ahadithahum sahiha aw musnadatan ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, falnaqul lahum aina asanidukum wa man rawa hadhihi al ahadith. Idan yan biɗa suka ce wannan hadisin namu, kamar Quranic Convention ɗin nan namu, yan biɗa ɗin da suka ce Quranic Convention ɗin nan cewa yana da kyau, su yan bidiyan da suka ce Quranic Convention na da kyau, sai Abdullahi bin Mubarak, wannan Abdullahi bin Mubarak, wannan mutanen ƙwarai da manzo Allah ya faɗa kenan fa.
Me fassara?
An haife shi hijira na da 1118, ya bar duniya hijira na 1181. Shine yake cewa idan yan bidiyan da suka ce Quranic Convention na da kyau, sai mu she musu, me aina asanidukum?
Ina madogaranku?
Ina Madogaranku. Wa man rawa hazil ahadith, su waye ne suka rawaito wayannan wannan abubuwan da suka tabbatar shi a Quranic Convention daidai ne? Ba ga mana za ka yi cewa Professor Umar wannan Professor Rijiyar Lemo ya ba da shawara. Matsayin shi ba ni ɗin nan ina karuwa da shi sosai. Yawancin karatukan shi da yake yi, ban san inda yake ba, ma kusan ga baki da ana post ɗin ina bi. So akan haka na san darajar shi, babban malami ne. Amma abin da nake so sauraron musu shi Komin matsayinka a addini ba shi ne ba, hujja ake nema.
Amma a nan gurin ya yi kuskure.
Wannan hujjan kuma in ba dai ba abin da manzo Allah ya karanta bane, maganan banza ne. Komin matsayinka.
Amma wasu na ganin kuna kuna tsananta addini sosai, saboda wannan abu ana yin sa a Pakistan, ana yin sa a Malaysia, ana yin sa a ƙasashe da yawa.
Kuma bari in gaya maka
Me yasa duk abin da ya zo Najeriya sai mun maida shi wani case ne?
Eh, abin da ya sa waɗanda suka damu da addini, da yake kuma dole ne, wannan umarni ne akwai a gurare a cikin littafi. Hadisi ya tabbata, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa zalika adhafu iman. Da Allah ya fade siffofin mutanen kirki a cikin Suratu Tauba, a cikin Suratu Tauba, sura mai namba 9, aya mai namba 112. Da baya Allah ya ce inna Allah hashtara, 111 kenan, ya ce at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna sa'ihuna raki'una sajiduna al-amiruna bil ma'rufi, masu umarni da abu mai kyau, wannahuna anil munkar. Wannan yana cikin siffa na mutanen ƙwarai. Wannan in ka koma cikin Suratu Ali Imran, sura mai namba 3 kuma, za ka gan cewa wannan ma shine mu ne ambassador na Ubangiji, domin me? Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wannan shine abun matsayin mu kenan. Idan ka bar wannan, ba addini kake yanda ya kamata kuma ba. Duk sanda ka gan abu, wannan wajibi ne. So abin da ya sa muka fito kenan, kar akwai mutane da suke da zuciya mai kyau, sai su tunda ba su yi karatu ba, idan abu ya fito daga wajen 'yan Izala ko ma mene, sai su doka cewa wannan sunna kenan. To kuma yanzu 'yan Izala ne suke kawowa bid'a. To tunda sun kawo bid'a, ya zama wajibi akan mutanen da suka sani su zo su faɗa cewa wannan abun bid'a ce, domin Manzo Allah ya ce kullu bid'atin dalala.
Amma kafin mu naɗe, watakila mu tafi hutun rabin lokaci, don in mun dawo za mu tafi wani maudu'i. Kila ko ba a gayyace ka wannan taro ba ne, shine don an ji wasu malamai da yawa da aka ce ba za su je ba, kar a kuskura a gayyace su, watakila shi yasa aka ga abin yayi zafi sosai.
A abin da muke magana, hujjoji fa nake ta kawowa, ba na she
Kila da an gayyace ka wai watakila da
ni yanda kake gani na ɗin nan, ba zama ba lallashe irin wannan ba wanda zan zama saboda kuɗi. Wannan kuɗi ne. Akwai abin kafin mu tafi hutun nan, akwai abin da nake so malamai nan ja hankalin su, su duba aya a cikin Suratu Yunus, sura mai namba 10, aya mai namba 7, 8. Allah ya ce innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tma'annu biha wallazina hum an ayatina ghafilun. Ga abin da Allah ya ce musu a aya na 8, ulaika ma'awahumun naru bima kanu yaksibun. Abin da Allah yake cewa, in ka duba tafasir, Allah yana cewa innal ladzina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba sa kwadayi, ba sa son haɗuwa da mu. Innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya, kuma suka yarda da rayuwar duniya, watma annubiya, sun nasu da ita, hankalinsu ya kwanta. In ka ga rayuwar wa'annan ɗin nan, amma ayan a wasu tafasir din yana nuna cewa ana magana daga kafirai ne.
Amma ba lallai su kaɗai ba.
Ba ma ba, akwai wani tafsir din ma da na duba, ba wai su kaɗai ba ne, har musulmai ma wanda suke wannan, kagan sunna su da shi, yanda suke a shigan su da komai, da yanda suke mu'amala da game da rayuwar, watma annubiha wallazina hum an ayatina ghafilun, da kuma waɗanda game da ayoyin su sun gafala ɗin nan. Allah shi ulaika ma'awahumun naru bima kanu yaksibun. Waɗannan mutanen
Muna addu'a Allah ya sa mu daga cikin masu
saboda abubuwan da suke aikatawa. In ka ga mutanen sun nasu ko a shigansu da fita da rayuwarsu gabaki da wannan duniya ɗin nan, kamar ita kada suka sa a gaba. Domin me? Da shi abubuwan da nake zargin kaina, saboda na zo na da manyan malamai, kamar lokacin da nake tare da Malam Albani rahmatullahi alaihi, muna ci abinci tare da shi, sai in gan ya ci abinci cokali ɗaya, cokali biyu, sai ya ƙyale mu ya cinye, ni nake cinyewa gaba. Sai in gan cewa kuma yawancin mutanen ƙwarai ɗina masu tsoron Allah, ko abinci ma ba su ci abinci su ƙoshi. Kaga ni fa abinci shi nashi ne fa.
Eh, amma shi zai bari.
Yawanci ni nake cinyewa fa gaba kida, ba so da ba su biyu ba, ni nake cinyewa. Akwai wata rana ni da shi mun shiga cikin ABU, ya siyo mana nama, mun zo na muna ci, ni ne na ga cewa ne, sai ga cewa ah to
ya ci tsoka biyu ko uku.
Sai mutanen da ka gan ya ƙarshen shi ya zama, baka gan kyakkyawan ƙarshe ba. Wa'annan ka gan da ƙarshen su zai zama inda suka sa duniya.
To muna fata Allah madaukakin sarki ya shirya da masu kallon mu. Kuna biye da mu a cikin Wannan shiri inda muke tattaunawa da Atiku Abubakar Isa, ɗan siyasa kuma malamin addini, akan wannan maudu'i na Quranic Convention da kuma wakafin Sheikh Awwal Albani. Yanzu za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fafatawa ne a cikin wannan shiri na tattaunawa da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan birnin Abuja, tare da ɗan siyasa kuma malamin addini, wato Atiku Abubakar Isa, inda muke tattaunawa akan wannan maudu'i na Quranic Convention da kuma wakafin Sheikh Awwal Albani, wanda ya tada hazo kuma ya haddasa cece kuce. To Alhaji Atiku, barkanmu da dawa.
Na.
Mu je ga wannan maudu'i, shi ma ba mu da isasshen lokacin da za mu taune matsalan nan baki ɗaya, amma wataƙila a gurguje za mu ɗan nemo bakin zaren. Kai na cikin gida ne, kana daga cikin manyan ɗaliban Sheikh Albani, duk da dai kai ba mai wa'azi ba ne. A wannan al'amari ko wato an ɗauki ɓangarori a cikinsa, wasu suna goyon bayan iyalan Albani, wasu suna goyon bayan jagororin wannan wakafi na makaranta. Kai a ina kake tukun?
Ai ni ba zan iya doka ɓangare ba to, saboda ni na farko abubuwan da Malam Albani ya yi mun, ba zan iya, dole dai ba zan iya biyan shi ba. Kuma iyalansa a kowane lokaci dole ina tare da su. Amma wannan ba zai nuna ba zai sa idan sun yi kuskure kuma
a nuna musu. Gaskiya ne.
To ni a maganan gaskiya, yawanci wanda suke maganganu game da abin da ya faru da iyalan Albani, yawancinsu ba abin da suka sani. Ni dan cikin gida ne. Saboda me? Matansa gabaki da sun san ni. Ni kuma 'ya'yansa gabaki da sun san ni, na san su gabaki da. Kuma malaman gabaki da sun san ni.
Su waɗancan shugabannin.
Shugabannin. Kafin shigo na director na Albani na director na Albani na kira shi, na tambaye shi, na ji a social media cewa Dr. Pantami ya zo, haka ne? Ya ce eh, haka ne.
Oh, to.
Iya abin da na tambaye shi kawai kenan.
To.
Saboda me? Ni a cikin gida nake. Ba irin wannan malaman da ba san komai ba suna ta maganganu ba ne. Har ni a zuciyata yadda nake gani, na san Albani rahmatullahi alaihi fiye da yawansu daga yan cikin yayan nashi da ya haifa.
Allah sarki.
To akan haka kuma akwai alaka da nake da su wanda yake ya sa na san abubuwan da yake faruwa. Iya abin da zan fada, ita kanwata Aisha da ta yi magana, shawara tun da abin ya fito fili, in ba haka ba da sai in nemi namba wayan ta in kira ta, ko kuwa in tura matata ta zo ta je ta yi mata magana. Iya abin da zan ga mata da kawai, ta ba jagororin makarantar haƙuri.
Oh, ta fito ta ba su.
Saboda Ta yi kuskure. Kuma wannan ba wani abu ba ne, dukkan masu kuskure ne.
Allah sarki.
Domin abin da na sani, inda ba dan Allah ya sa malam ya yi abin da ya yi ba, kuma ya yi maganganu a bidiyo ba, da yawanci an karyata. Da an karyata. Saboda mutane dama ita abin da ya sa na ce ta ba jagororin haƙuri shine, na farko, ba wai dan mahaifin nata ya ce kar su sa baki ba fa, saboda me? Jagororin sun yi ƙoƙari da su aka kyalewa makarantar. Ni Atiku zan tabbata da jama'a masu kallon mu cewa da makarantar da yanzu ya mutu.
Ya mutu, gaskiya ne.
Su ma sun san wannan magana nake faɗi nan ba son rai ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda tun lokacin malam na nan da rai, to yara ma su nawa, su waye ne wanda za su iya kula da makarantar da har zuwa yanzu ɗin nan?
Akwai babban ai Abdulrahman.
Babban baya nan lokacin da uban yake nan, baya nan tare da baya nan, sai bayan an kashe baban ma na zo na san shi.
To.
A bar wannan magana kawai kawai, kada dinga yi wasu, kuma akwai wasu abubuwan da ni bai kamata in faɗa ba.
An ce bai ɗauko karatu ma sosai, wai akwai kannansa da yawa da suka ɗauko hanya amma ba.
Wanda na sani cewa yake bin uban dab da dab ɗin nan, yake bin shi bamba to bamba, shine Abdullahi. Kuma shi Abdullahi din aka kashe tare da mallam aka kashe su.
Tare aka kashe Allah sarki.
Shi Abdullahi din ne.
Eh, haka an ce akwai wanda aka kashe su.
Eh, shi ne sunan shi Abdullahi, shi ne wanda yake kawo mun abinci, har ya kawo mun abinci ma nema da ake ba abincin ina ba almajirai.
Allah sarki.
So akwai to da su waye ne za su a gidan ma da za su iya kula da makarantar? Akwai wanda ni ba zan iya faɗi ba, amma a ce wa'annan jagororin sun kuskure, malaman da suke magana yawanci yake nuna mun cewa wannan ne za a iya kiransu malamai? Ba abin da kuka sani haka ku dinga sa baki. Ba wai ina cewa jagororin ba su yi kurakurai ba fa.
Yawwa, to shine abin da nake so mu dawo,
Akwai kurakuran da su suka yi wanda yake ni na tabbatar cewa kuskure ne. Kai, a ranar da abin ya fito ma, akwai ɗaya daga cikin limamin masallacin, mun fito daga sallah kenan, yake cewa eh, su ma sun yi kurakurai, amma wannan abubuwan da hanyar suka doka ɗin nan ba shine daidai ba.
Da kansa, da bakinsa.
Shi fa yake faɗi fa.
Hanyar da iyalan suka ɗauka.
Da doka a wannan koya wannan ba daidai ba. Sun buɗa wa masu yi wa malam hasada Ƙofa su zo su yi maganganun banza.
ƙofa. Gaskiya.
Eh ne abin da ya sa ce wannan, na farko ba bata kyauta mahaifinta ba kwata kwata.
Ita Aisha
Aisha, saboda mahaifin nata da ni na sani, inda yana nan da rai, ina ga ko duka ma sai ya yi mata.
To.
A wannan abin da ta yi, akwai wasu abubuwan ma da kuma ba zan fada ba, saboda me? Idan na fada zai zama cewa ni ma ban kyauta ba.
Gaskiya ne.
Saboda me? Kai da aka taimake ka, ni yanzu iyalan Albani ba zan iya biyan su ba. Ni har gori ma suna iya yi mun: mun ciyar da kai lokacin ba baka da abinci, mun baka wajen zama, mun baka karatu, mun koyi da ka baka biya ba.
mun baka karatu,
Kai, lokacin da aka biya buɗe Albani Science Academy na primary ɗin, da na doko yariya ta nasa, malam ya gaya mun cewa in kai ta makaranta, ban biya ba fa, ba biyan kuɗi aka bata abubuwa ɗin nan, da ni da yarinya ta ma haka aka yi.
A to, amma idan haka ne, me yasa su waɗannan jagoran za su ce sai iyalan Albani sun biya kuɗin makaranta, kamar yadda muke ji a zarge-zargen da ita Aisha da mahaifiyarta suka yi?
Sun biya kuɗin makaranta? Makarantar karatun da su za su yi?
Eh.
Eh.
Eh, an ce sai sun biya. Akwai wani lokaci da aka koro 'ya'yansu, aka ce sai Eh, in ka saurari-
Yayansu? Yayan suwa? Yayan suwa? Ba yayan malam ba ai.
Eh, to jikokinsa ne ai.
Jikokinsa kuma, dan ka zo ka yi aure a gidan makarantan, in an ce ka biya, ba kai na uban ba, malam na ya haife su, jikokin malam, malam ya haife su kenan. Ma yayanci mata ne fa suka je suka yi aure a wani gurin. Suka yi aure, suka haihu, ba su yayan ba su da uba.
Su jikokin ba su da wakafi, ba su da rabo cikin wakafi.
Sai ya Tukuna abin da mutane ma ba su gane ba kenan. Kaga ka sa ni ma yanzu bari ni ma in dawo hanya da ni ma na son bar hanya. Ai makarantar na farko ba na iyalan malam ba ne.
Oh, ba nasu ba ne.
Ba nasu ba ne.
To.
A magana da yake Ba nasu ba ne.
Wakafi ne, haka ne. Wakafi ne aka yi.
Na farko ba nasu ba ne. Abinda ba naka ba za ka zo ka ce yanzu kaman kai ne fa, yanda yayan malam suke haka kai ma kake fa. Kai malam fa akwai maganar nan bana son dinga maimaitawa. Malam ya ce ko abin zai lallace ma kar ku sa baki. Yanzu da a ta yi kenan, mahaifin naki ya faɗi magana ki zo duniya.
Kila bata san da wannan magana ba sai.
To yanzu da ta sani sai ta zo social media ta ce ku yi haƙuri, da ban sani ba. Abin da nake bata shawara kenan ai.
To ya kamata ta
Sai ta ce ban san malam ya wannan maganan ba. Shi yasa nake ga maka akwai wanda na sani game da malam, akwai yayan nashi da ya haifa ba su sani ba. Saboda ni malam ya bani mamaki a rayuwar shi. Mutane suna cewa ai Malam Albani yana da sauri. Ba wanda na san yake da sauƙi kamar Malam Albani. Bari in baka misalai kamar haka. Malam Albani, ina masters a ABU, shi ma yana masters. Farko masters na da na fara a 2012, ni ina computer science, shi yana engineering. Ina zama a gidan shi. Malam zai shirya, in ya shirya sai ya ce, "Atiku, na kake?" Sai ce ya yi haƙuri, ban gama ba. Haka zai jira ni, ni da shi, shi yana tuƙi, ni a gaban mota.
Kai da za a kai, kai ake jira.
Na farko shi yake ciyar da ni, shi yake jira na. Saboda me? Shi wani irin mutum ne baya gajiya, sai ya dinga karatu da tun da safe har zuwa dare. To wannan karatun duk da cewa wani fa sai na sallaka, domin a muna karatu littattafai na fikihu ɗin nan a falon shi. So ana ga mun fara da Ahadari ma, wayannan malamin manyan da a wajen ya duk tare da su muke yi wannan lokacin. So sai a yi da safe ƙarfe 9 akwai karatu, la'asar akwai karatu. So karatukan sun yawa, da daddare a yi. So ni ban saba da irin wannan ba, sai ya zama cewa ba na iya tashi da wuri kuma in je mu je wannan, sai ya jira ni da yake nan ba. Bari in ga maka wani abin da ya faru kuma. Malam ni na sani, na samu wannan labari, Makarfi na governor, ya zo wajen shi ya ya fito.
Eh.
Makarfi yana governor, ya ya fito.
Kuma yana ciki.
Yana to ya ce me zai yi, me shi yake da buƙata, ya zo wajen shi kuma shi yana da abin da yake yi. The same malam da ya yi haka, ni da yake ciyarwa, akwai wata rana ya ce mun in zo da matata, mu zo wajen ƙarfe 10, kafin ƙarfe 10, saboda yana da karatu da safe. Na gaya mishi cewa ba zan iya zuwa ƙarfe 10 ba saboda akwai abin da nake son je yi a Abuja, sai dan turo matata kaɗai. Malam sai ya ce sai ya sayar da masu karatun, sai da muka zo a lokacin da ya kamata ya je karatun, ya saya ya bani dama ni da matata. Na ga mutane suna jira gabaki da ana jiran shi karatu fa. Malam, ba za ka fahimci wannan ba sai ka san waye malam. Iya karatun ne abin da ya sa a gaba, baya wasa da karatu. A lokacin da ya bani dama ɗin nan, ya sai da ɗalibai da za su da zai koyar da su ɗin nan, ina tabbatar maka ko gwamna zai zo ba zai yi mai haka ba. Amma me yana lallashi ire-iren mu domin mu fahimci addini. Shi yasa mu muka kafi yanzu ɗin nan, iya abin da zai bar ya sa mu bar wannan hanya da ya samu, sai dai mutuwa in Allah ya da.
Akwai mutane da yawa sun yi mamaki sanda aka kiyasta wannan wakafi tun bayan mutuwansa wajen naira miliyan 100 da wani abu. Wasu suna ganinsa da jallabiya da an ɗauka talauci ne.
Malam ya yi rayuwa irin na talakawa ne sosai, ba wani abun da ya ji daɗi a duniya. Shi yasa muke murna, muka ji daɗi da ya samu kyakkyawan ƙarshe ɗin nan. Muna shiga da yi mishi addu'a, insha Allah abin da yake nema ɗin nan, aljannan nan da yake so, insha Allah Allah ya bashi. Kuma mu insha Allah muna sa rai Allah zai yi mishi kyakkyawan karɓa, ya yafe mishi kurakuran shi gaba kida, da shi da Abdullahi da Matarsa.
Matarsa. To amma wannan bayani da muke na ƙarshe wanda hukumar makarantar ta tabbatar maka cewa Dr. Pantami ya je ya kuma shiga tsakani. Na ji Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya ambaci wannan magana, kuma shi ma ya ba da tabbacin cewa an shawo kan matsalan, an daidaita kenan yanzu.
Eh, abin da nake so in ba doctor shawara shine ba ya dinga zuwa wajen iyalan. Daga cikin tunda ni masu jagororin makarantar ba zan iya fitowa in wani abu yin magana wanda yake suka gare su ba, saboda me? Na farko su suke karantar da mu har yanzu. Na biyu kuma su wannan abun ba su suka kai media ba, su aka kai media. So akan haka ba ni da wani ba zai dace ba in akwai magana nake ba yanzu na kira director na makarantar ba.
Sun san yadawa kuma za a yi.
Amma abin da yake nan shine ina so ne dai malamin nan su dinga zuwa wajen iyalan suna zama tare da su. Eh, suna zama tare da su, musamman yayan malam matan, a dinga taimaka musu da shawarwari har da abin duniya ma, saboda mai sun rasa mahaifinsu. Mahaifin nasu kuma shi iya abin da ya sa a gaba shine lahiransa. To kuma duk da cewa makarantar suna ƙoƙari, amma ba su kadai kamata su doki nauyin yayan malam ba. Nauyin ba lallai sai kuɗi ba. Ya kamata wani kamar da shi malam yake yi. Akwai malamin da ni na sani lokacin da malam yake nan da rai, da yake bayan mutuwansu yana har malam na da kunne na naji yake faɗi a gaban shi, na zaune a gaban shi, yake cewa akwai malamin, ba na son faɗi sunan malamin, bayan mutuwan shi da ya je ya debi yayan wannan malamin, har yayan suke ga ɗaya daga cikin matan wannan malamin cewa ɗaya da shi matan wannan malamin wai ta aure Malam Albani mana. Yayan fa suke faɗi saboda irin kyautatawa da malam ya yi musu. Haka yake yi tun da shi lokacin da yake da rai, haka yake yi wa yayan malamai ɗin nan. Akan me yanzu ba shi da rai kuma ku Dr. Pantami ya yi ƙoƙari, Allah ya saka mishi da alkhairi, amma kar ya saya a nan haka. Yara ne da yake kamar yayanci ne ma, yana iya ya buga musu waya, me matsalan ku? Bayan wata 2 3 tura musu 500,000, miliyan 1, cewa Abdurrahman, tattaro mu account number na kanninka mata. Ko zai iya bar mazan ma dan su je su yi gwagwarmaya da baban su, abin da yake yi kenan. Amma matan a taimaka musu idan suna da aure. A yayan Malam Pantami ɗin ne, yayan Malam shi Sheikh Yusuf Rigachikun, duk yayan su sai wasu ne wala dinga tura musu a ce ga 500,000, ga miliyan 5 a raba musu, ko kuwa su karɓi account number da yayan ma, musamman matan ma da suke gidan aure ɗin nan, a dinga ba domin makarantan iya abun da sun yi ƙoƙari, gine-ginen sun ƙarasa, ba ma gine-ginen ba, abubuwan da malam yake so ya tabbata, Allah tabbatar mishi ɗin nan, su ɗin nan suka yi ƙoƙari. Ba yadda yayan malam za su iya biyan wayannan jagororin. Ko da malam yana nan da rai, shi ma zai yi kuskuren ma ai. Ko da malam na nan da rai, shi ma zai yi kuskure. Kai, ba ma haka ba, akwai abubuwan da shi gine-ginen shi da yayi ma da ni ɗin nan akwai wanda nake gan cewa kuskure ne ma. To ni ɗin ma kenan yana nan da rai, akwai irin gini da yayi na shi ka ni ɗin nan ba zan irin wannan ba. To malami na ne, shi nake koyi da shi, shi yake sani a hanya, shawarwari shi yake bani. Kai zuciya kai abu ɗin nan ma yawanci abu wajen Malam Albani na koya, wanda yake baka shakka kowa ɗin a wajen shi na koya, saboda maganganun nashi da yake yi. Iyakan bambanci na da shi, shi yana da karatu, ni ban da karatu.
To amma irin wannan tsaurin kuma shi ke kawo irin wannan yanayi, kamar Sheikh Jafar da shi ɗin duka an samu 'yan ta'adda ne za a ce, tunda da bindigogi suka zo suka halaka su.
A wannan daraja Allah yake ya ba su fa, wannan ba halaka ba ne. Abin da suka samu ɗin nan, barin gaya maka, a yau da muke magana, wa'annan 'yan izala ɗin nan ba wanda zai iya samu wannan a cikin su.
A'a, sai dai ka ce ba wanda ya samu da ya nan gaba.
Ba wanda zai samu. A ka samu irin wannan, ai aikin mai kyau ne yake sa ka samu irin wannan. Ai inda wayannan 'yan izala ne, ko da za ka ce su, sai da kace su wajen taron Quranic Convention, babu wanda za ka kashe shi. Malam fa ya ja karantar da Bukhari ne ko Muslim fa, aka zo aka kashe shi. Shi Sheikh Jafar fa sallah fa yake fa ranar Juma'a, aka zo aka kashe shi. Duk wayannan 'yan Quranic Convention ba wanda yake samu wannan, sai dai su tuba daga Quranic Convention.
A ƙarshe ƙarshe, saboda lokaci ya fara matsowa, ka gamsu da Azancin ko fikiran shi marigayi Sheikh Albani da ya tsame iyalansa, ya kuma tabbatar ya ce sun zaɓi waɗanda suka cancanta ne. Sun cancanta mutanen?
Ha, na farko da zo na tabbatar maka cewa inda malam ya bar wa yayan nashi da makarantar yanzu babu shi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai malamai da suke ta magana, akwai hadisi a cikin sunan Sahih Muslim, ko na gan hadisi 3991 ne ko wa na da Sa'ad bin Abi Waqqas wanda ɗansa Amir yayi magana. Wannan malamin kaga yawanci akwai abin da ake ke
An ce to kashi ɗaya bisa uku ne ya kamata.
A'a, wannan Rashin karatu ne, rashin fahimta ne. Akwai mutanen da yake suna sai su yi karatu ba su fahimci abin ba. Kamar wani malami na da yake koyar da yana koyar da ni, yake koyar da ni, na gaya mishi abu, na ce gashi a cikin littafi, ya ce a ba haka ba, abin ba fa wani abu ba ne, abu ne da yake kusan kowa zai iya sani a inda musulmi ne. Kara sallah nake, ina jan sallah ne, sallah azhar, sai na karanta aya ɗaya a bayyane, sai shi a yana ta subhanallah subhanallah, yake nuna mun sai an yi gyara sallah. Na sha ba za an gyara sallah ba, gashi nan a cikin ga Muhammad Nasir da Albani ya fitar da shi A sifatu sallah.
Sifatu salat.
Na buɗe mishi, shi kai ana shi. To wasu sai su yi karatu abu ba su fahimci abu ba. Akwai bambanci da wakafi da wasiya. Mutane malamai masu magana ne su ba su ma san bambancin ba. Wakafi Malam Albani yayi, ba wasiya yayi ba.
Oh, ba wasiya.
Wakafi, a yanda nake zaune a nan ɗin nan yanzu, da gidan da na yi mallaka ina iya wakafi da shi, da dukiyan da nake da shi a duniya gabaki ɗaya. Amma wasiya shine wannan Sa'ad bin Abi Waqqas Shi yayi.
shi yayi.
Kuma wasiya, bambancin kuma da nake so in gaya mana a gurguje shine wasiya sai bayan mutuwa abu zai Zai fara aiki.
Sai fara aiki.
Wannan kuma kana iya wakafi ya fara aiki.
A take ne.
Kuma wakafi kana iya bada abin da kake da shi a duniya gabaki ɗaya, in musamman gida ɗaya kake da shi, ka ba da shi wakafi. Kuma wakafin shine abin da
To ina iyalin naka za su zauna in ka yi haka?
Idan kana da gida ɗaya ka koma gidan haya, ka mai da shi wakafi, ai wannan wakafi Ya halatta mana.
Ya halatta?
Abin da yake bata tunanin mutane shine wayannan an Quranic Convention ɗin da suka sa komai a duniya ɗin nan, su ɗin da suke sa mutane ba su fahimci addinin kuma ba. Wakafin yanzu, wakafi da manzo Allah ya ce idan mutum ya mutu aikin shi gabaki ɗaya ya tsaya.
Tsayawa.
Sai abubuwa guda uku da manzo Allah ya faɗa, ɗaya wakafi zai shiga cikin da ya ce
Sadakatu jariya.
Sadakatu jariya. Wakafi ya shiga cikin sadakatu jariya.
Shi wannan na Albani har da ilimi ma da yake wani.
Gaba kaga yanzu na shiga baki da duk abin da manzo Allah ya ce. Yanzu ran nan nake zaune da matata nake cewa ka amma wannan Albani ɗin nan wadin da mutum da gashi nan baya nan da rai, yanzu ladan da yake samu, ni da nake da rai yanzu ya fi ni samu lada. Kai, ta ya za mu iya kama irin wannan mutum?
Gaskiya.
Mutum baya nan da rai ya fi ni samu lada. Mu yi amfanin rayuwar tawa yanzu ɗin nan. Saboda na lissafa abubuwan ne, ga wakafin da ya yi ɗin nan, yanzu ilimin ma nashi da mutane suke amfani yanzu, abin da ya sa muke kira a koma ga manzan Allah, a bi manzan Allah da Albani ya bi manzan Allah, yanzu yana nan da rai. Wayannan malamai da suke da baya nan a duniya, amma kamar shine a raye, wayannan matattu malamin. Saboda yanzu ka shiga social media sai ka ga wa'azin malamin namu yanzu Albani guda uku kafin ka ga wayannan matattu malamin da suke nan, saboda biɗa, saboda Quranic Convention, irin wayannan abubuwan. Saboda abin da suka sa gaba kenan da har babba manya su a lokacin da su suke wannan. Malam Albani aikin kuɗin nashi ne, bai hau irin wannan motocin ba. Motan da muke hawa da shi, wannan mota irin ko tawan da nake hawa yanzu ya fi nashi kyau a yanzu ɗin nan. So bai damu ba saboda mai lahira. Haka ake so, idan ka so lahira din sai Allah ya haɗa maka da duniya. Amma iyaka mutanen ƙwarai, ko da Allah ya ba su duniya, ba ita suke sa a gaba ba, can ɗin dai shi yasa suke samun kyakkyawan ƙarshe. Da su da shi da ɗan uwan nashi Sheikh Jafar, kaga da ƙarshen su yayi kyau. Ɗan Quranic Convention, nake tabbatar maka babu wanda zai samu wannan sai dai wanda ya tuba ya bar Quranic Convention, ya dawo hanyar sunna, ya bar biɗa. Kuma shi biɗa yanke bayan su Allah yake yi. Kakanmu tun ina ƙaramin yaro Allah ya karɓi ran kakan namu Abubakar Mahmud Gumi, har yau kamar yana nan da rai.
Saboda mai ya tabbatar da sunna. Wa'annan ga su ma suna nan da rai kamar sun mutu, karatun nasu ba a iya ji. Saboda mai yanke bayan su, kafin su mutu ma Allah zai yanke bayan su. In su mutu ma shiru ake ji. Kaje shi yasa wakafin da malam yayi wannan ba kuskure ba ne.
To Allah ya
Malaman da suke cewa kuskure ne su ne ba su fashi addini ba. Ba wasiya yayi ba kafin ka ce 1 bisa 3, kuma wai bai barwa iyalansa abubuwa ba. Mutane nawa ne yanzu malaman da suke wayannan malamai ko da yan Quranic Convention da suke hawan manyan motocin nan? Ina gaya maka, bari wani daga cikin su ya mutu ɗin nan, yana shekara da sai ya iyalan sun tozarta. Saboda me? Ba iyayen nasu ba su yi abun ƙwarai ba. Irin Quranic Convention da tabbatar da bidiya da suke yi ɗin nan, Allah yanke bayan su yake yi.
Wannan Quranic Convention ya tsole ma ido sosai kenan.
Amma wannan malam da yayi abun ƙwarai yanzu Akwai da cikin ya da shi yayan malam wanda ni duk sanda na gan shi tun yana yaro nake cewa wannan sai ya fi mahaifin nashi insha Allah. Kuma haka muke addu'a, sai a da cikin a jinin nasa, ba wai almajirai kare ba, sai an samu wanda ya fi shi ilimi, ya fi shi gogewa insha Allah. Kuma ga baki da abin da nake so in dukule magana da yake murnan da ni nake yi wa malam shine abubuwan da manzo Allah ya ce, sadakatu jariya da ilimi da amfani da kuma waladu salih. Duk da baki da Allah ya wa malam Albani akwai auladu salihun daga cikin yayan malam, akwai ilimi mai amfani, har yau muna amfani da ilimin.
Da sadaka jariya.
har da Sadakatu jariya, wakafin da yayi, wa'annan gaya mana me su suka yi da ransu, me suke yi.
Muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa. Na so mu ci gaba, amma saboda lokacin da aka ɗaukar wa shirin ya cika, da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
Amin, amin.
To masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya saboda kurewar lokaci. A madadin bakon namu Atiku Abubakar Isa, dan siyasa kuma malamin addini, sai kuma wanda ya naɗi shirin wato Capacity, yayin da Febo ta sada ni da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu tara gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.